Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron, barkamu da haka, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin labarin namu na sashen Hausa na yau Asabar 10 ga watan Janairu shekara ta 2026, wadda ta yi daidai da 21 ga watan Rajab, hijira tana da shekaru 1447. Musoma labarin namu da fadar shugaban kasa, wanda a yau ɗin nan da safe ne shugaban kasa, shugaban jamhuriya, General Darmi Abdurrahman Tchiani ya gana da wata tawaga wadda ta hada da 'yan jarida da kuma masu aiki a kafafen sadarwa da masu fina-finai wanda suka nuna hazaƙa a ƙasashen waje, inda suka samo tukwici a fannoni daban-daban da kuma lambobin yabo. Ministan sadarwa Aji Ali Salatu shine ya musu jagora zuwa fadar ta shugaban ƙasa domin gabatar masa da irin tukwicin da suka samu a gasar da suka je. Aisha Maki, yar drama, tana ɗaya daga cikin wannan tawaga wanda suka zo gabatar mu da shugaban ƙasa lambobin yabo da tukwicin da suka samu. Ga bayanin da ta yi na nuna farin cikinta.
Saboda sun gane da cewa eh, lalle ne sinima da muke drama yana iya wayan ma mutane da kai a bisa kan fanni iri-iri na zamantakewa na Nijar a yanzu. Kuma ya kira da babban murya da shi minista da ya jagorance mu ya kamu da sauran minista wanda muke ƙarƙashin su don su sa su ga yadda za su mai da himma don ganin cewa kowa ya samu sukuni a abin da yake yi. Yau ko addini da kake ai dan lada kake yin shi ko? To kenan in ka yi sana'a a ce kuma sana'a ka batta maka permettre ko ka warkar da kanka in kana cuta a likita, ko ka ci abinci, ko ka sa sutura, ai ba sana'a ba ce ko? To saboda shi ne taran ba kuɗi ba ne lalle ake so, amma a sa kadirkin da zai zamanto duk wani mai irin wannan sana'a kai ya walakanta. Mun ga saura da yawa sun mutu a bisa a ƙasa a likita saboda babu kuɗin da za a ba su magani. Me ya ka haka? Saboda aikinsu ba a ba shi mahimmanci ba ne, aka musu permettre su ci abinci da shi, su suturta da shi.
Daga nashi waje, ministan albarkatun noma da kiwo, Colonel Muhammad Alhaji Usman, tare da rakiyar gwamnan jihar Yamai, ya jagoranta sabgar karɓar wata mashin da za ta bunƙasa kiwo a Niger da Projet Persa ya ba da. Kimanin kuɗaɗe miliyan 169 da 'yan kai ne Projet mai bunƙasa harkokin noma a Afirka, Persa, tare da ban hannun gwamnati ta zuba domin kawo wannan mashinkin mai bunƙasa kiwo ta hanyar yin wani sinadarin zamani da ake kira azote liquid mai ƙarfi da zai sa bisashe su ƙara yawan aifafa. Ga dai ƙarin bayani daga babban daraktan ma'aikatar, Mamman Sani Mamman.
Mashin wadda take ba mu azot, wadda shi mun da in mun samu in za mu je mu yi abin da ake ce ma barbara bisa zamani na bisashe, don kun sai mun ɗauki abin da ya kamata mu je mu sa ma shanu. Don shi ne sai mun sa shi cikin wani abu wanda zai tsare shi da kyau, wanda bai lalacewa a wajen ragin 196 degree da ake cewa ake conservation shi. Shi ne yake mana mu je da wannan abun ba mu da shi, sai mun kashi da ƙasar waje kuma tsada gare shi. Shi ne yasa ko gani duk shekarun baya ma ba mu iya, ƙasar mu babba ce ta kiwo, a Zandar a kiraye mu, Maraɗi, Agadas, ko ina kira mu ake mu je mu wani abu, tunda sun fara ganin amfanin shi. Amma wannan abun yake hana mu mu je ko ina, tunda da sai a Niamey muke sayawa a wata ƙasa, daga nan mu huta mu je Difa, abun akwai wuya. Yanzu tunda aka yi shi, yana ba mu litir 3 kowace rana na azote liquide, kuma a kowane lokaci awa guda, amma a rana guda muna iya samun litir 72 na azote liquide. Da da tsada muke, amma yanzu a yanda muka tahi abin ga wanga abu da yake nan muna iya ma saidawa wasu. Wata rana mun samu da ya yi mana karanci, sai da muka kira Sarmes suka saida mana shi da tsada, muka zo muka zuba. Amma yanzu mu ma muna iya yi har mu saida ma wasu. Don ka shine yanzu shi riba shi wannan, makiyayi yana amfani da shi in aka mishi. Kaga da kiwo da muke ba na zamani ba ne. A ce kana da bisa saniya 10, 100, kana yawo da shanu da yawa kana ci da sun, an diba aka yi lissahi wani baka cin ma ribar abin. Amma yanzu shi da wani abin za a kwatanta ma mutane da saniya 10 sai kai arziki. Kuma sa ɗaya da sai ka ga cikin shanun Hulani ko dai makiyaya gaba ɗaya da wajen bijimi wajen biyar, huɗu suna ci da su. Wataƙila ɗaya ne ma yake barbaran. Amma yanzu wannan da wannan abun ya zo na zamani ana yin shi kenan, kana iya ma ka zauna ba kama da namijin saniya. A je a maka wannan abun duk kai ma za ka ci riba shi. Kuma ana gwada a gani yanzu daga litir, akwai yanzu wanda muka fara da su, akwai masu samun litir har 15, wasu 13, wasu 12, akwai masu litir 8 a rana guda. Da akwai shanu ba su wuce litir 1, 2 a rana guda. Kenan kaga dai a ƙayace.
Shi wannan abu da aka kawo yanzu, gaskiya an kawo fuska ta ƙwarai. Za a yi duka ƙasa muna yanzu wannan da kuke ganin shi in yi aiki da abin da aka ba mu muke stocké har Diffa har Agadez muna iya ba su.
Manyan masanan ma'aikatar sun kwatanta ma Minista Colonel Muhammad Alhaji Usman dalla-dalla ayyukan wannan mashinkin, inda ya yaba sosai, ya yi godiya da sunan shugaban ƙasa da kuma Prime Minister. Sannan ya ce wannan mashin ta zo a daidai lokacin da ake buƙatar ta, domin za ta kawo sauƙi wajen bunƙasa kiwo a faɗin ƙasa baki ɗaya kuma ta zamananta shi. Sai mu isa a jihar Tawa, inda a ranar Juma'a da ta gabata ne gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Suleiman Ahmadu Musa, ya kira wani babban zaman taro na nuna godiyar shi ga al'ummar Tawa ta yadda aka kammala kokowar gargajiya lamin lahiya karo na 46 a can Tawa. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da abokan aikinmu suka aiko daga birnin Tawa, Abdulrahman Isaka da Sanusi Fala.
A cikin ɗakin shawara da ke ma'aikatar da'irar birnin Tawa nan ne dai anka gudanar da wannan babban zaman taron da ya haɗa komiti daban-daban wanda sun ka kula da wasannin kokowar gargajiya karo na 46 da anka yi a nan Tawa Lele birnin Adar, inda anka samu kasancewar hukumomi na bariki da na gargajiya kai da duk waɗansu masu haɗa a ji cikin harkar kokowar gargajiya. Makasudin kiran taron shine a yi ma jama'a godiya an wace lahiya. Ga ma kaɗan daga cikin jawabin gwamnan jihar Tawa, Kanal Major Suleiman Ahmadu Musa.
Kokowa an san tarihin shi cikin Nijar ne. Mu samu cohésion ciki, mu samu unité da ladabi da biyayya ciki, insha Allah. Donc duk malamai da suna nan, muna nan muna godiya. Duk mutane sun kama munu. Donc da an kama munu mun samu takobi. Takobin namu ne, naku ne, et puis kusan na Niger ne. Ko ina yanzu kun ji ana ce jihar Tawa ko bayan kokowa nan. To insha Allah za mu yi bakin kokarinmu. Ko ina, ko ina ana kawo insha Allah sunan jihar Tawa nan, insha Allah.
Su ma daga nasu wajen shugaban da'irar birnin Tawa, Sahabi Musa, da mai martaba sarkin Adar, Alhaji Habibu Ummani, da mai martaba sarkin Hillani, Abubakar Dai, da kuma shugaban gundumar Illela wanda ya jagoranci 'yan kokowar jihar Tawa, Isaka Jibo, ɗaya bayan ɗaya sun nuna godiyarsu da farin ciki zuwa ga jama'ar da sun ka sa hannunsu wajen tarbon baƙi. Mu saurare su.
Takobin nan, in Allah ya gwada mana Damagaram za a yi shi, to sai mun shirya kuma. Sai mun shirya. Na san Ligue régionale tana nan, sai an shirya. Don tun da wuri kamata ku tashi tsaye. Kenan in muna son mu komo da shi, ya kamata mu da annan da muka fara tsakanin da shugabannin ƙungiyoyin da aka kiraya da hakimai, kowa shi kama mana daidai gwargwado. Yanzu zance na ƙarshe da za ni, ina son cewa cikin tsarin da muka yi na tarban baƙi, tana yiwuwa an samu kuskure da yawa. To son nika mutane su iya ganewa. Ba mu iya tada jama'a gudan Nijar gaba ɗaya, wani bai tashi diddigen wani ba. Kamar yadda shugaban ƙasarmu ya faɗi, mun ta roƙon juna gafara. Waɗanda aka ma laifi a sunan gwamna da annan ga da sunan duk shugabannin commission ɗin nan, muna ba su hankuri kuma muna roƙon su gafara.
Takobin nan namu, muna son in Allah ya ba mu sa'a mun ka koma fagen kokowa, mu maido shi. Lokacin nan na za mu murna babba ta cewa lalle mun amshi abinmu na mun kawo shi. Don haka waɗanga an ka ce, nasara na ce équipe qui gagne ba a wace ta. Gwamna, duk waɗanga da mun kai aiki da su tun yanzu, kowane a sa shi en veilleuse. Duk waɗannan ababen da mun ka sani da su, wanda mun kai aiki da su, mu riƙe abinmu, mu ci gaba da gyaran su har mu zo can. Wanda sun ka zo, Allah shi mai da gidajensu lafiya, kuma Allah ya ƙara haɗa kanunmu. 'Yan uwanmu da a ƙasashen waje, ina musu godiya. Na gode musu, na gode musu, gwamna ya gode musu, duka Tawa ta gode musu, jihar Tawa ta gode musu. Mun san da muna da ɗiya ko gobe waɗanda ga sauraron kukanmu, kuma sun amshi kukanmu, kuma mun ji daɗi. Allah shi albarka. Na gode muku.
To, godiya za mu fara da ita da mi da gwamnatinmu wadda ta ba mu wannan dama aka shirya wannan kwamɓala. Godiya ta biyu da gwamnan jiharmu wanda ya gwadi vraiment ya gwada muna lalle jagora ne wanda ya kamata a ƙara kama mai bisa ayyukan da yake yi, kuma a yi mai godiya musamman. Muna godiya wajen sarakai, da fara da sarkinmu na nan garin Tawa, mu duka sarakin, da na Illela ba a zance, tunda shi dai shi ya yi jagoran wannan abubuwa. Alhamdulillah, muna godiya ƙwarai. Bancin wannan kuma da sarakai waɗancan wanda kowa ya kawo shi ma tashi gudunmuwa, da kuma préfet da sauransu.
Kuma yau Allah gwada mu gashi yau muna bikin wannan nasara da aka ci. Sai mu yi fatan Ubangiji Allah sa wannan abu da aka gani, Allah sa ya ɗore. A haɗa kai, a haɗa kai. Duk wani cece-kuce da ake yi, a bar shi baya, a manta da shi. Ya kamata jama'a in aka ci nasara, aka cimma buri, a gode Allah. Sarkin Tawa ya faɗi, in ka gode Allah ya ce zai ƙara maka. To in muka yi godiya, insha Allah, har baɗi muna fatan in muna da rai kuma in muna nan, za mu sake taruwa a nan gurin har mu yi wani babban biki kamar yadda sarkin Adar ya ce.
Bayan nan dai jawabin na magabata, mu bayyana muku da cewa gwamnan jihar Tawa, Kanal Major Suleiman Ahmadu Musa, ya ba 'yan kokuwa da encadreur da 'yan ligue kowa an ba shi kare. Bayan shi kuma gwamna ya ba da takardun yabo da duk waɗanda sun ka sa hannunsu cikin wannan kokuwa da an ka kammale.
Daga jihar Tawa sai mu isa a jihar Damagaram, inda matatar mai ta Soraz ta gina wasu kalasoshi guda biyu na makarantun boko, da kuma kawo ma waɗansu guda biyu gyaran huska, da kuma ba da waɗansu kayayyakin aiki na makarantun boko. Sannan kuma ta ba da sharatu guda 20 haɗe da shanu 20 domin a raba ma garuruwa guda 20 na ƙaramar hukumar Ganaram. An gudanar da wannan sabgar tare da magabata na bariki da na gargajiya. Kasim Mutari da Abdurrahman Ma'azu ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahota.
Tun lokacin da aka girka wannan kamfani na matatar man fetur da ake kira da suna Soraz, yana kawo tashi gudunmuwa sosai kusan al'umma mazamna wato wannan yanki zuwa ma sassa daban-daban na wato ƙasar nan tamu. Akan haka ne aka shirya wannan manyan bukukuna kamar guda biyu. Na farko dai karɓar waɗansu kalasoshi guda biyu shaƙe da kayan aiki daban-daban waɗanda wato wannan kamfani ya hannanta zuwa ga al'ummar Ganaram. Sannan kuma sabga ta biyu sharar ce da sa-sa daban-daban kamar guda 20 waɗanda su ma aka meka zuwa ga al'umma na wato wannan yanki waɗanda ke kewayen wannan kamfani. Wannan babbar sabga ta samu kasancewar wakiltaccen hukuma na ɗa'irar komin ɗin wato Dakusa, Kapitan Karimun Saibu, da kuma wakilin chef de canton na Dakusa, da shi da kanshi mai martaba sarkin kanton ɗin Walalewa, wato Asan Ibrahim Manu, da kuma shugaban ma'aikatar jiha mai kula da sha'anin ilimi, Idi Adamu, sannan da kuma kusoshin wato ma'aikata daban-daban, waɗanda dukkansu a cikin huɗubar da suka yi sun kawo safifiyar guda ga wannan kamfani game da irin ƙoƙarin da yake sakawa har kullum domin kawo tashi gudunmuwa kusan al'umma wato su gani a ƙasa. Lokacin da yake jawabi na karɓar waɗannan kayayyaki, préfet na département ɗin Taketa, Abdullahi wato Isyaku, shi ma ya kawo safifiyar guda ga wannan kamfani, kuma ya nuna cewar irin ƙoƙarin da suke don ƙarfafa hulɗa tsakankaninsu da al'ummar waɗannan yankuna abu ne wanda za a ce alhamdulillahi, don abu ne wanda magabatan ƙasar nan tamu a sahun gaba, Général d'armée Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa shugaban jamhuriya, da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine suka saka a sahun gaba don ƙara kyautata rayuwar al'ummar Niger cikin wannan kokowa da ake don samun cikakken 'yanci da kuma inganta wannan hanya sosai da muke nema ta tabbata ta tsarin refondation a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan tamu. Sannan daga nashi wajen, ɗaya daga cikin wato wakilai na wannan kamfani na Soraz, Malam Isa Ɗan Tallu, ya nuna shi ma mahimmancin wato wannan sabga, wanda ya ce da kowane lokaci kamfanin su tsaye ke tsayin daka don ƙarfafa wannan hulɗa da kuma kawo tashi gudunmuwa sosai wajen al'umma na waɗannan yankuna daban-daban. Hanya mafi ala ta samun ci gaba da kuma inganta tsaro a cikin wato wannan kamfani da kuma kewayensa gabaki ɗaya. Shi ma daga nashi wajen, ɗaya daga cikin wakilan wato wannan kamfani na Soraz, Malam Isaka Garba, da sunan mataimakin Darakta General na wannan kamfani, wato Colonel Major Garba Ango, ya nuna jin daɗin shi da kuma farin cikin shi ƙwarai da gaske. Ya ce irin wannan abubuwa da al'umma suke samu hanya ce sosai ta ƙarfafa ita wannan kyakkyawar dangantaka da ke tsakankaninsu da al'umma na waɗannan yankuna. Kuma ya yi kira da babban murya da kowane lokaci jama'a su buɗe kunnuwansu da idanuwansu, don sha'anin tsaro a wannan kamfani abu ne wanda ya shafi ƙasa gabaki ɗaya. Arziki ne na ƙasarmu, mu bi dukkan hanyoyin da ya kamata mu yi tattalin shi, mu kare shi daga dukkan waɗansu miyagu na yadda za mu ci moriyar abin. Wannan shine babban gurin yau da ke shaƙe a zuciyar mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani. Kamfanin Soraz arziki ne na ƙasa na dukkan 'ya'yan Nijar. Shekara da shekaru ana cin moriyar shi, al'umma bata gani ba a ƙasa. Amma yau tunda waɗannan hukumomi na ƙasarmu suka ja akalar mulki a ƙasar nan, alhamdulillahi, kaɗan kaɗan tono na cimma ruwa, al'umma na gani a ƙasa. Don haka wannan hanya ce, in ji wato Isaac Garba, ya kamata mu ƙarfafa sosai da sosai domin ganin wannan arziki ya wadaci ƙasar nan tamu. Wannan babban guri ya cika na magabatan ƙasar nan gabaki ɗaya.
Daga nasu waje, ƙungiyar matan jami'an tsaro FDS sun yi wani taro a jiya Juma'a na wayar da kan al'umma akan 'yan Nijar kowa ya tashi mu haɗa kai domin tsare ƙasar nan. Sannan suka yi addu'o'i na Allah ya ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ɗaya daga cikin matan ta yi ƙarin bayani kamar haka.
'Yan Nijar duka su tashi kamar mu tsayin daka mutum guda, mu duka 'yan Nijar mu san da ƙasar mu ƙasar mu ce. Babu wanda za a yi zawa cikin ƙasar mu ya tada mu da kwana, sai dai mu mu tashi da kanmu kuma mu kama kanmu. Mu kama kanmu. Abin nan da muke nan yana kekewayen mu, tashin hankalin nan yana nan ƙasa ƙasa mu, yana nan ƙasa ƙasa, mutanen nan suna biye da bayan mu, suna biye da bayan mu. Kenan sai mun gama hankalin mu duka, mun tashi tsayin daka, parce que ɗan ƙasa shi da kanshi, ƙasa tana da inci bisa kanshi ya kare ta. Sojawa ba su kaɗai ba ne za su tashi zo su tsare ƙasar Nijar, a'a, ɗan Nijar duka matsarin ƙasar Nijar ne. Kenan ɗan Nijar duka ya kamata ya tashi ya tsare ƙasar shi, kuma ya buɗe idon shi, ya ga abin da ake yi kusa da shi, ya ji abin da ake yi kusa da shi. Abu in na ƙwarai ne, ya san da na ƙwarai ne, in ba na ƙwarai ba ne, ya yi hankali, ya yi hankali da shi. Axe na farin ya yi magana bisa matan sojoji, abin da ya kamata su su kawo, gudunmawarsu wadda ya kamata su kawo cikin waga mobilisation générale ɗin. Kuma ya kawo magana bisa kan haɗin kai.
Mu leƙa jihar Agadas a gunduma Arlit, inda kwamitin nan mai goyon bayan Majalisar Ceton Ƙasa CNSP na Arlit ya ba da gudunmuwa zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa ta kuɗi jika 180. Shugaban kwamitin Ibrahim Mamudu shine ya ba da gudunmuwa a hannun firefan gunduma na Arlit, ga kuma jawabin da ya yi.
Wanga taro na première session da Allah ya kawo mu, muna ma shugabanninmu godiya, kuma muna ƙara jinjina musu bisa ƙoƙari da suke badawa cikin wannan gunduma ta Arlit. Dangance da kiran da shugaban ƙasa mai girma, le général d'armée Abdourahamane Tiani ya yi dangance da zuwan shi Tillabéri, kuma a zuwan shi nan garin Arlit wanda ya zo, wanda ya muna kusan kwana 2 cikin garin Arlit, wanda abu ne mai muhimmanci wanda a duka cikin région ma na Niger babu inda ya samu har ya kwana, amma Arlit sai da ya mana wajen kwana 2, kuma bayan haka ne ya sake mana rappel na har yanzu wannan gidauniya ta ƙasa tana buɗe. Kenan dangance da haka nan, akwai lokacin da mun ka tai Niamey, au nom du comité de soutien, mun ba da jika 110 a Niamey nan wajen Fonds de solidarité, kuma wata wancan na baya ma comité de soutien sun ƙara ba da gudunmuwarsu. Kuma wanga wata ma na Décembre, tun kamin Festival de l'Aïr mun ka so a ba da su, Allah bai yi ba. Mun ka ce to wagga occasion wadda za mu samu za mu ba da su, wanda groupe ne na comité de soutien wanda yake ɗauke da kusan mutum 700 da wani abu, sun ka ji kukan wannan kira na shugaban ƙasa na dala 20-20, shine duka mamburkinmu da sunansu da sunan al'umma Arlit kuma gaba ɗaya sun ka tara kuɗi wanda suka zama jika 500 da jika 8, wanda su ne yau mun ka ce za mu zo za mu ba da su ga hannun magabatanmu na wata. Kuma insha Allahu zuwa gaba, kamar yadda aka yi kira, muna fatan kuma jama'a duka mu kama ma ƙasanmu, mu kama ma cigaban ƙasanmu. Sabilin in an ka ce refondation, Wani bai zauwa daga wani wuri ya gina maka ƙasa. Kullum huɗubar da ake mana, mu kama jikinmu, ƙasar ga mu ne za mu gina ta. Kenan gina wagga ƙasa dole sai 'yan ƙasa. Kullum huɗubar da ake mana kenan, kuma kullum muna ƙara sensibilisant mutane na a kama, a kama a gina wagga ƙasa. Ba mu da wata ƙasa ban da ita. Mun ga yadda duniya take cikin tashe-tashen hankula, kuma yau insha Allahu za mu zo mu zamna mu tattauna kuma mu gani ba wai jihar mu ta Arlit ba, ya zamanto har cikin Nijar gaba ɗaya Arlit ta zamanto exemple bisa ba da gudunmuwa da wajen tahiya. A ɗauki exemple gare mu, yaya ne Arlit ta yi ta ci gaba bisa wani ɓangare har wani ya kwaikwaye mu. Wannan shine muke fata Ubangiji Allah ya ba mu iko a wanga zaman da za mu yi mu samu mu ba da wannan exemple.
A Damagaram ana ci gaba da ƙarfafa roƙon Allah Maɗaukakin Sarki domin ya ƙara tabbatar ma Nijar zaman lahiya da kwanciyar hankali da ma yankin Sahel. Akan haka ne aka gudanar da addu'o'i a masallacin Juma'a na garin Kanya Mai Ruwa da ke cikin arrondissement ta 4 na birnin Damagaram. Hadiza Yakuba da Lawal Usain ɗauke da ƙarin bayani.
Taron sallar da aka hada da alkunutu a masallacin Juma'a na Kanya Central, wato Kanya Mai Ruwa, cikin da'ira ta 4 a birnin Damagaram, da liman Malam Abashe jagoranta, ya kumshi dokacin al'umma musulmi da suka fito daga gabas da yamma, gusum da arewa. Shine na yi ma ƙasar mu addu'a da magabatanta har da na AES. Haɗuwar da ta samu kasancewar mashawarci na shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Sule Ɗanfeti, wanda ya amfani da wannan dama da sunan magabata na koli, a sahun gaba shugaban ƙasa, bugu da ƙari shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, jinjina ma wato wa'innan malamai, musamman ma na wannan unguwa ta Kanya Mai Ruwa.
Dare da rana suna cikin addu'o'i na zaman lahiya da kuma su kansu magabata da kuma al'umma ƙasa gabaki ɗaya. Saboda haka shine muke son al'umma su ƙara jajircewa. Ya rabbil alamina, Allah ka ƙara kare ƙasar tamu, ka kare mai girma Général d'Armée Abdurrahman Tchiani. Allah ka ruha mana asiri, ka taimake mu dukkaninmu gabaki ɗaya. Allah ka taimaki jami'an tsaron mu yanda suke fama ga ƙasar ta zauna lahiya. Ubangiji Allah ka taimaka musu, ƙara musu ƙarfin gwiwa. Wannan addu'o'in da ake yi a ko'ina, kowa ya tashi dan Allah da jama'a, dare da rana ka a zamna, a ci gaba da ƙoƙarin nan, gani za a yi kamar kanmu ne muke ma gabaki ɗaya.
Daga nasu waje, Malam Aleku da Malam Magashi, jagororin wannan masallaci na Kanya, sun bayyana ra'ayinsu tare da yin fata ta gari ga wannan ƙasa tamu, sannan da yin addu'a ga waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya.
Alhamdulillah, wannan ziyara da muka samu ta kwamiti na alkunutu suka zo garin Kanya Mai Ruwa saboda mu yi sallah, mu yi addu'a tare gaba ɗaya mu ma ƙasa. Muna farin ciki kuma wannan abun kamawa ne. Wannan addu'o'i da ake na alkunutu yi ma kai ne muke, saboda ƙasar mu ce, kuma duk wanda ji daɗin ta mu ne, kuma wanda ya ji ta babu kamar mu. Musamman ma abin da ya faru kwanan nan kina a cikin ƙasar mu ta Nijar nan yamma, muna ta'aziyya mu garin Kanya Mai Ruwa, muna mika ta'aziyya ga shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani kuma da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Muna musu ta'aziyya kuma muna ma 'yan ƙasa ta'aziyya. Wannan mun bakin ciki ƙwarai, kuma muna addu'a Ubangiji wanda suka yi wannan aika-aika, Allah Ubangiji ya tona musu asiri.
Abin da zai mamu amfani a ƙasa shi muke buƙata. Duk abin da za a yi, in dai wanda zai cuci ƙasar mu ce, Nijar ce, Allah wargaza shi. Abin da zai kawo ƙasa da ci gaban ƙasa, to muna fatan shi. Allah taimaka mana shi.
A ƙarshe an yi addu'a na Allah ya kawo zaman lahiya, kwanciyar hankali mai ɗorewa a faɗin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar.
Duka dai a jihar Damagaram kin, a kokowar da ake yi ta roƙon Allah Maɗaukakin Sarki don samun kwanciyar hankali da zaman lahiya, al'umma garin Jiyayi su ma sun gudanar da salloli tare da yan addu'o'i daban-daban. Ƙarin bayani, Usmailu Usman tare da Hali Habu a cikin wannan rahoton.
Al'umma dafifi ne suka huto daga sassa daban-daban a nan garin Giyayi domin yi ma wannan ƙasa addu'a da jagororin wannan ƙasa tamu, da fatan Allah ya ƙara sabko kwanciyar hankali da sabon arziki, kuma ya kare jagororin wannan ƙasa tamu bisa kan niyya da suka ɗauka ta gina wannan ƙasa tamu a bisa kan sabuwar tahiya da ake cema refondation. A gurin wannan shagulgulan, wakiltaccen hukuma na birnin Damagaram, Isu Mamman, ga ma abin da yake cewa.
Mun zo wurin ku mu shaddada muku da godiya wadda shugaban ƙasa da kanshi Janar Abdurrahman Tchiani shi kai muku Da shi da Firayim Minista ɗin shi, abin da suka yi muku bisa ga abin da kuka karɓa roƙon Allah. Yanzu muna cikin shi gadan-gadan. Duk gudan 'yan ƙasa kowa ya zamanto kamar soji ne. Kenan ba dan baka da bindiga na ba, ko ba dan baka da abu na ba kake ba soji ba. Kowa soji ne. Kowa tsaron ƙasa ya hau bisa kanshi.
An saurari jawabai daban-daban, jawabi na mai ba da shawara na musamman na shugaban ƙasa, Amadu Jihadi, inda ya kai godiyar shi zuwa ga al'umma bisa kan wannan niyya da suka ɗauka na yi ma wannan ƙasa addu'a. Wakiltaccen hukuma na arrondissement ta 4, Mai Bukar, shi ma ya ƙara kai godiyar shi bisa kan wannan niyya da al'umma suka ɗauka na yi ma wannan ƙasa addu'a. Babban imam na Damagaram, Mamman Sani Mustapha, shi ma daga nashi waje ya ce za su ci gaba da yi ma wannan ƙasa addu'a da jagororin wannan ƙasa. Shugaba na haɗin kan malamai da alƙalai, Liman Rabiu Abba Gana, shi ma ga abin da yake cewa.
Duk sati ku rinka samun lokaci da za ku rinka yin sabka Alƙur'ani, ana hasbunallahu wa ni'mal wakilu, tun kan ma lokacin wannan tashin hankali ya zo, ballantana a yanzu. Ba abin da ƙasar mu take buƙata kamar addu'a. A haɗa kansu sosai yadda ya kamata, kuma a rinka addu'a. Saboda kuma babban abu hallo a yi ƙoƙari a yi gaskiya.
Limam Usaini na masallaci na Giyayi shi ma ya ƙara ma ƙasa addu'a da jagororin wannan ƙasa kuma da ƙasashe na yasa. Daga nashi waje, mai gari na Giyayi, Isufu Giyayi, ya ƙara kira ga al'umma na a ci gaba da yi ma wannan ƙasa addu'a da jagororin wannan ƙasa a kowane lokaci, ko kai ɗaya kake, domin Allah ya ƙara sabko kwanciyar hankali da sabon arziki, kuma ya ƙara kare jami'an tsaronmu wanda suke kare al'umma da dukiyoyinsu.
Haka zalika a jihar Tawa, a gundumar Malbaza, a ƙarƙashin jagorancin shugaban gundumar, an yi wani karatu tare da yin salloli na Allah ya ba Nijar zaman lahiya da kwanciyar hankali kuma ya kare magabatanmu. A nan ma Abdurrahman Isaka tare da Muhammadu Agumu ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin harabar masallacin Juma'a na garin Malbaza nan ne dai anka gudanar da wannan babbar haɗuwa ta yin sallolin alkunutu da karatun Alkur'ani mai girma da addu'o'i roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare jagororin ƙasar nan tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdurrahman Tchiani. Lalle jama'a sun hito sosai da fifi kwansu da kwalkwata sun amshi wannan kiran na magabata. Akwai hukumomi na bariki da na gargajiya, malamai magadan annabawa, wakilan jami'an tsaro daban-daban da sauran manyan-manyan baƙi da anka gayyato. Lokacin gudanar da addu'o'in, mai martaba Sarkin Dogarawa ya yi nuna farin ciki da godiya zuwa ga jama'ar da sun ka hito kamar haka.
Allah shi kawo mana kwanciyar hankali cikin ƙasarmu. Allah shi ba mu arziki mai ɗorewa cikin ƙasarmu. Allah ya sa mu samu 'yancin kanmu na gaske da gaske cikin ƙasarmu. Ubangiji Allah shi kare ƙasarmu, Allah shi kare shugabanninta. Allah shi kare ƙasarmu, Allah shi kare shugabanninta. Yanda jagororin ƙasar da suka faɗi tashi suna son su ga ƙasar nan ta kwanta lahiya, ta tashi lahiya, to a yi ta musu addu'a, Allah shi kama musu. Wanga yauni da sun ka ɗauka, Allah Ubangiji shi gwada musu sun sauke shi lahiya.
Shi ma daga nashi wajen, magajin gari na Malbaza ya yi nashi jawabi da kan godiya zuwa ga al'umma, mu saurare shi.
Na farko dai muna ma Allah mai kowa mai komi godiya da ya gwada muna wannan rana, rana Juma'a, rana mai albarka. Domin mun yi sallah, mu roƙi Allah ya kare mu, ya kare ƙasarmu, ya ba mu albarkar da ke ciki. Na biyu, jawabin da zan yi shine kira ga al'umma. Mun san kuna yi dare da rana, malumai da 'yan gari da kowa da kowa, saboda Allah ya kare ƙasarmu. Dan mai neman ka shi ba kwana yake ba. Kenan kowane lokaci muna tashi muna roƙon Allah, ba sai an ce muna ba. Ko da yaushe mun kai sallah muna roƙon Allah, Allah ya kare mu, ya kare ƙasarmu.
Mu ƙara bayyana muku da cewa dai an yi addu'o'i roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, jama'an tsaronmu da sun ka kwanta dama a fagen daga, Allah ya ji kansu ya sa kwanciya hutawa ce.
A gaida Abdurrahman Isaka da waɗannan rahotannin. Da waɗannan addu'o'i muka zo ƙarshen labarin namu na yau. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓi waɗannan addu'o'i, ya kare Nijar, ya bata zaman lafiya da sabon arziki mai ɗorewa, ya kare magabatanmu da kuma soja da suke a fagen daga. A nan nake ce muku mu kwana lahiya. Assalamu alaikum.